Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Wanda muna cikin littafin nan mai suna Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wadda ni Khadijat Inyas Balarabe nake kawo muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Muna godiya sosai. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne a inda mahaifiyar Sagir ta kira Hassana, yayin da kuma ta yi mata alƙawarin cewa za ta zo gidansu domin ta gaisa da ummansu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bari mu ji tarihin waɗannan ahalin kafin mu ɗora. Malam Abubakar haifaffen garin Gombe ne kuma Bafulatanin usul. Ya taso maraya, babu uwa babu uba, a hannun ƙanin mahaifinsa, inda yana ɗan shekara 8 shi ma kawun nasa ya rasu. Aka rasa wane ne zai ɗauke shi cikin dangi sai aminin mahaifinsa Malam Sulaiman, wanda ake wa laƙabi da Malam Dattijo saboda dattijantakarsa da iya mu'amalarsa, kuma gashi babban malami mai karantar da Alƙur'ani. A gurin Malam Dattijo Abubakar ya yi karatu har zuwa sanda ya sauke Alƙur'ani mai girma, sannan ya yi cikakkiyar hadda, ya samu tarbiyya gun Malam Dattijo sosai, inda ya riƙe shi tamkar ɗan da ya haifa da cikinsa. Kasancewar Allah bai ba shi haihuwar ɗa namiji ba, sai dai ya haifi 'ya'ya mata guda biyu. Ta farin mai suna Fadimatu, sannan ƙanwarta da ke binta wadda suke da tazara mai yawa mai suna Aisha. Duk inda kuke tunani mutumin kirki, to Malam Dattijo ya kai. Lokacin da Abubakar ya girma ya kai munzalin fara sana'a, Malam Dattijo shine ya bawa Abubakar jarin da ya fara sai da kayan miya. Ganin cewar Abubakar ɗin ba shi da sha'awar yin kiwo ko noma kamar sauran Fulani, a sanda ya lura kuma ya kai minzalin aure, sai ya wanke babbar ɗiyarsa Fatima ya aura masa ita. Abubakar ya ji daɗin haka ƙwarai, kasancewar ya taso tare da Fatima, ya san tarbiyyarta da kyawawan halayenta, ga kyau da Allah ya zuba mata tamkar aljana. Malam Dattijo shine ya yi komi game da auren da duk wasu hidindimu, yayin da Abubakar ya samu Fatima fiye da inda baya zato wajen yi masa biyayya da abin umarninsa. Fatima mace ce ta gari mai son faranta wa mijinta rai, kullum burinta ta saka mijinta walwala da annashuwa. Bayan bikinsu babu daɗewa ne wata rana da ba za su taɓa mantawa ba ta riske su. Lokacin Aisha tana gidan Abubakar da Fatima tana hutun makaranta da aka bayar. Da daddare aka kawo wutar NEPA mai tsananin ƙarfi, inda ƙwan ɗakin Malam Dattijo da mahaifiyarsu Fatima ya yi bindiga. Gobara ta tashi a gidan, komai sai da ya ƙone har malam da matarsa, saboda tsakar dare ne ba a yi nasarar kashe wutar da wuri ba. Tashin hankali da Abubakar da Fatima da Aisha suka shiga yana da yawa, sun yi kuka matuƙa kafin su haƙura su fawwala wa Allah komai. Sosai Abubakar ya ji wannan mutuwa a jikinsa, ta yadda lokaci ɗaya ya zabge, sai Fatima ce mai ƙarfin halin rarrashinsa. Bayan share makoki ne dangin malam suka so ɗaukar Aisha, nan fa Abubakar ya ce bai san wannan ba. Babu mai ɗaukar Aisha, su ne suka cancanta su riƙe ta. Babu wani ja'in ja, aka yadda aka bar musu a hannunsu, ya ci gaba da kulawa da Fatima matarsa da kuma ƙanwarta Aisha. Aisha ta kasance mace mai son karatun boko, burinta ta zama likita idan ta girma. Ganin yawan burinta akan haka, sai Malam Abubakar ya saka ɗan da ƙoƙarin ganin ta samu cikar burinta, ya tsaya mata sosai akan karatunta. A lokacin ne Fatima ta yi haihuwar fari, ta haifi 'ya mace. Ran suna yarinya ta ci sunan Nabila. Murna sosai Aisha take da wannan haihuwar, ita ce take wa Nabila komai, ƙaunarta take yi ba da wasa ba. Sanda Aisha ta yi kandi, Malam Abubakar ne ya dinga cuku-cukun yadda za ta samu admission a jami'a. Cikin ikon Allah kuwa ta samu karatu sosai, ta duƙufa babu wasa. Ganin haka wani lecturer ɗinsu mai suna Sa Aliyu yake matuƙar ƙaunarta. Soyayya yake so su yi wadda za ta kai su ga aure. Sosai Aisha take gudunsa, ganin ba sa'anta ba ne. Shi ɗin ɗan gidan masu kuɗi ne, ita kuwa talaka ce. Ba ta da kowa sai yayarta da Malam Abubakar, wanda ta sauya wa suna da Baba. A lokacin Fadima ta kuma haihuwar ɗanta na biyu, kyakkyawan yaro Suleiman kenan, wanda ya ci sunan Malam Dattijo. Sa Aliyu ya matsa wa Aisha da son aurenta. Tun ba ta so har ta zo ta amince masa, ta fara son sa da gaske ita ma. Ya nuna yana son a yi bikinsu sai ta ci gaba da karatu a ɗakinta. Hakan kuwa aka yi, nan da nan manya suka shiga lamarin, aka yi komi aka gama.
Dangin Aliyu ba su kyamaci Aisha ba, sun nuna mata kulawa da soyayya su ma. Sanda Fadima ta haifi ɗanta na uku Aminullahi, a lokacin Aisha na da cikin fari. Babu daɗewa ita ma ta haifi ɗanta namiji inda ya ci sunan Abdulrahman, shine mai son Husaina a yanzu. Daga nan ne kuma suka ɗan samu hutun haihuwa na wasu ɗan shekaru, sai kuma Allah ya ba su ciki lokaci guda. Ɗan tsiran haihuwarsu kwana 3 ne kacal. Fadima ta kuma haifar namiji ya ci sunan Safwan, sai kuma Aisha ta haifi mace Halimatu Sa'adiya wadda ta kasance matar Hamma Aminu a halin yanzu. Amsad kenan. Daga nan ne fa haihuwa ta tsaya wa Aisha bata kuma yi ba, sai kawai ta saka karatunta a gaba da kulawa da mijinta da yaranta. Ita kuma Fadimatu Umma ta kuma haifar 'yan biyu kyautar Allah, yaran da suka zo da farin jini da albarka iri-iri. Kyawawa masu shiga ran mutane, kowa ƙaunarsu yake. Daga kansu ne Umma ta haifi Abubakar Babangida, sai kuma Usman autan Umma. Waɗannan ahalin sun taso cikin ƙaunar juna da ɗorewa zaman lafiya. Malam Abubakar sosai yake kulawa da iyalansa da taimakon Aisha, domin ta gama karatunta ta samu aiki a wani private hospital mai suna Savannah Hospital da ke garin Gombe. Sosai take taimakonsa akan abubuwa da dama. Aisha ita ce ta kai Baba da Umma aikin hajji suka sauke farali. Zuwa yanzu yaransu duk sun girma, wasu sun yi aure, kamar Adda Nabila da ke auren mai kuɗi ita ma, wanda ya kasance cousin ɗin Aliyun Aisha. A yanzu tana gidanta da yaranta guda huɗu, duk maza: Auwal, Sani, Salisu da Rabiu. Adda Nabila ta kasance mai yawan fara'a da son ƙannenta. Sai Hamma Suleiman wanda ya kasance miskili, mara yawan son magana, mai kishin iyayensa da son ahalinsa su ji daɗi. Hamma Suleiman ya auri Sakina wadda take tsananin son sa, classmate ɗinsa ce a school. Sakina ita ta fara furtawa Suleiman kalmar so, inda ta yi amfani da wani hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ne ya zo wajen Annabi ya ce, "Ya Manzon Allah, ina son wane." Sai Manzon Allah ya ce, "Ka sanar da shi kana son sa." Sai wannan mutum ya samu wanda yake so ya sanar da shi cewar yana son sa. Sai mutumin ya yi murna ya ce, "Kai ma Allah ya so ka kamar yadda ka so ni." Da wannan hadisin ne ta amfani wajen faɗa wa Suleiman tana ƙaunarsa. Hamma Suleiman ba gwanin kula 'yan mata ba, duk da yadda 'yan matan ke rububin shi tamkar su cinye shi, kuma duk cikinsu ya fi jin Sakina a ransa, shi yasa ya tsayar da ita a matsayin matar aurensa. Mahaifinsa Sakina mai kuɗi ne sosai, yanzu haka Suleiman a ƙarƙashinsa yake aiki, kuma sosai yake buɗe wa Suleiman saboda hankalinsa da gaskiya da riƙon amanarsa. A yanzu Hamma Suleiman yana da 'ya'ya guda uku tsakaninsa da Sakina. Abubakar wanda ake kira da Sadauki shine babba, sai kuma Maryam da Zainab. Hamma Aminu mai yawan fara'a da son kyautatawa ahalinsa ya auri Sadiya ɗiyar Gwaggo Aisha bayan soyayya da suka tafka tamkar a cinye juna. Aminu yana son Sadiya sosai kamar yadda ita ma take bala'in son sa. Ba su daɗe da aure ba domin haihuwarsa ɗaya mace mai suna Fatima Zuhuriya. Sai Safwan da ya kusa kammala karatunsa yanzu, yaro ɗan ƙwalisa da son burgewa. Safwan akwai son gayu da ƙyale-ƙyale, shi yasa ko a school farin jini ne da shi gurin samari da 'yan mata. Hassana da Husaina 'yan mata adon gari masu kama da juna da tsakaninsu ƙaunar juna, 'yan biyu kyautar Allah waɗanda suka tashi cikin farin jini da kyakkyawar tarbiyya, masu sowa junansu abin da kowacce take so, amma sun bambanta ta wajen ƙaunar abu ɗaya, wato Sagir. Sai Babangida da Usman, sarakan tsokana da sanya nishaɗi a gidan, sosai suke son 'yan uwansu da iyayensu, burinsu bai wuce su gansu tare da su ba. A yanzu Malam Abubakar yana zaune da iyalansa a unguwar Harwagana, unguwa ce da ta haɗa masu kuɗi da masu ƙaramin ƙarfi. Hakanan a cikin unguwar makarantar bokon su Hassana take, wadda ba ta da nisa da gidansu. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin wannan ahali. Hassana zaune a tsakar gida kan kujera 'yar tsuguno tana wanke-wanke, yayin da Husaina ke gefenta tana ɗauraye kwanuka da ta wanke ɗin. Lokacin ƙarfe 12 saura mintuna na rana, yayin da Umma ke zaune a falonta ita da Usman yana taya ta gyara zogalen da za su yi dambu da shi. Kamar daga sama suka ji sallama, suka ɗago da kan su suna amsawa a tare. Gaban Hassana ne ya yi matuƙar faɗuwa ganin Mamma da Nafisa. Cikin Rana gidansu suna doka musu murmushi. Har a lokacin da suke zaune suna wanke-wanken ba ta yardar wa zuciyarta cewa Mama za ta zo gidansu ba. Ta yi zaton Mama ɗin ta faɗa ne kawai, sai gashi ta yi mata bazata. Husaina kan wani sandarewa ta yi bakinta a buɗe tana duban su Mama da tsananin mamaki. Hakanan take wa rabin ranta duban tuhuma da son sanin menene ya kawo waɗannan mutanen cikin gidan nasu. Ganin irin kallon da 'yan biyun ke musu ya sa Mama buɗe baki tana murmushi ta ce, "Mamakin ganinmu ne ya sa kuka kasa magana sai kallo da ido." Habawa, ai sai kunya ta kama Hassana ta janye idanunta ta faɗi, "Mama, sannunku da zuwa. Anti Nafisa, barka da zuwa, ku shigo mana." Tsam ta tsame hannunta daga kumfar wanke-wanken ta miƙe domin yi musu iso ɗakin Umma. Ganin za su shiga ya sa Husaina ta gaishe su, suka amsa. Mama na cewa, "Sannu da aiki, Husaina." Sannan suka bi Hassana da ta tsaya ta yi sallama ƙofar ɗakin Umma. Da faɗin, "Umma, mun yi baƙi ne fa." Umma ta ce, "Baƙi kuma? To sannunsu da zuwa. Kai Usmanu, ɗauki kwanon zogalen nan ka kai min kicin ka adana. Hassana, ki ce su shigo," in ji Umma da ke ƙoƙarin gyara zamanta. Hassana ta juya tana cewa, "Ku shigo, Mama." Mama ta ce, "To madalla." Sannan suka shiga ɗakin Umma. Da sallamar su Umma ta miƙe tana yi musu maraba lale sosai. Umma ta tarbe su, duk da bata san Mama ba amma ta san Anti Nafisa, kuma ganin Nafisa tare da Mama ta tabbatar akwai wata alaƙa tsakaninsu ko don kamar da ta ga suna yi. Bayan sun zauna suka gaisa da Umma, Hassana ma ta gaishe su tare da zuwa ta kawo musu ruwa. Ba sa jin ƙishirwa, amma don kar a ga kamar sun raina sai suka sha ruwan tare da godiya. Hassana tashi ta yi ta fita domin ci gaba da aikin da suke yi. Usman kuma ya zo ya gaishe su Mama yana ta yi mata murmushi alamar ya gane su. Mama har da kawo masa tsarabar chocolate da biskit masu daɗi. Usman ya ƙi karɓa yana kallon Umma yana sunkuyar da kai. Ya ce, "A'a, ki bar shi." Mama ta ce, "Haba yaro mai wayo, ka karɓa mana, ai ni ma mamanka ce ko?" Sai da Umma ta sa baki sannan Usman ya karɓa ya ce, "An gode, Allah ya saka da alkhairi." Bayan Usman ya fita daga ɗakin, Anti Nafisa ta gyara zamanta ta dubi Umma ta ce, "Umma, wannan mahaifiyata ce, ta haife mu mu biyu, ni da ƙanina Sagir. To maganar gaskiya akwai wata matsala da ta shiga tsakaninta da Sagir ɗin wadda ta zame mata ƙalubale. Kullum cikin neman hanyar gyara lamarin muke. Allah bai sa an dace ba, sai yanzu ne muke ganin kamar maganin matsalar ta zo. Umma, ba wani abu ba ne maganin matsalar face Hassana ita ce muke ganin za ta taimaka mana ta shawo mana kan matsalar. Shine muka zo gare ki Umma don neman taimakon ki akan Mama za ta tattauna wasu maganganu da Hassana ɗin. Ta haka ne kawai muke ganin za a samu maslaha insha Allah." Umma ta cika da mamaki a zuciyarta, sai dai bata bayyana a fuskarta ba. Mamakinta bai wuce a ina suka yi wa Hassana sanin da har suke mata kallon maganin matsalar su. Ita kanta Nafisar ba wani sabo suka yi da ita ba, dalilin su ba masu cusa kai ba ne, balle mahaifiyarta da yau kaɗai ta taɓa ganinta kalarta ma. Umma tana da tabbacin yaranta ba su da shige-shige da cusa kansu a gun mutane, to amma ya aka yi aka haihu a ragaya? Ta bar wa ranta tambayoyi da dama sannan ta yi murmushi ta dube su ta ce, "Allah Ubangiji ya sa ƙarshen matsalar ne ya zo. Babu damuwa Nafisa, ai Hassana kamar ƙanwarki ce, yaushe kuke son magana da ita?" In ji Umma kenan da zuciyar ke son sanin me za a tattauna ne, amma ta san tambayar hakan ba huruminta ba ne, bai kamata ta yi katsalandan ba. Anti Nafisa ta dubi Mama tana murmushi sannan ta juya ta dubi Umma ta fara fuskarta ta ce, "Ai Umma, ko yanzu kika ba mu damar za mu ji daɗi." Mama ta damu da son maganar da Hassana tunda ta hangi taimakon da take ganin Hassanar za ta yi. "Umma, idan babu takura don Allah Mama za ta yi magana da Hassana yanzu kuma a nan gidan, ko da na awa ɗaya ne, Umma." Sai Umma ta ji abin ya kwanta mata a ranta, musamman da ta aka ce tattaunawar a gidan za a yi. A yadda kuma ta ga fuskar Mama ɗin cikin damuwa, ta tabbatar abin da ke ranta na damunta sosai. Ta san kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi ne. Duk da bata san akan me Hassana za ta taimaka musu ba. Umma ta ce, "Babu komi Nafisa, bari na turo muku ita. Allah ya sa a dace." Sai a lokacin Mama ta saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, fuskarta ta bayyanar da fara'a sosai. Ta dubi Umma da ke ƙoƙarin miƙewa don ta turo Hassana ta ce, "Ba ni da bakin godiya a gare ki Maman Twins, baki san ni ba amma gashi kin bani daman cikin gidanki. Lallai yau na shigo gidan karamci da tarbiyya. Na tabbatar Su Hassana gadon karamcin suka yi, hakan ya kuma tabbatar min Hassana ta dace da abin da zuciyata ke nuna min a kanta. Na gode Maman Twins, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Da murmushi Umma ta amsa da cewa amin Allah, ai babu komi, yi wa kai ne. Sannan ta sa kai ta fito daga ɗakin. Ta bar mama da ta juya ta dubi Nafisa tana faɗin, mun zo gidan karamci Nafisa, gidan nan gidan mutunci ne. Allah ya cika min burina na samun iri daga gidan nan. A can tsakar gida tun bayan fitowar Hassana sisinta ta tsare ta da kallon tuhuma. Hura idanun Hassana ta yi tana dariya a hankali kuma ta ce, wannan kallon na menene? Husaina ta ƙifta idanunta sannan ta rintsa idanun ta saki numfashi ta ce, rabin raina kin canza gaba ɗaya, me yake shirin shigowa rayuwarmu ne? Menene ya kawo waɗannan mutanen gidanmu? Na san da saninki suka zo, menene alaƙarki da su ne? Ba fa kya ɓoye min komi, kin sanar da ni, zuciyana tana ta kai komo da kisu abubuwa iri-iri rabin raina, don Allah ki fitar da ni daga kokonto. Hassana kallon sisinta take da idanuwanta ke runtse tana zaro magana. Ta buɗe baki don ba ta amsar tambayarta sai ga Umma ta fito, sai da gaban Hassana ya faɗi ganin kallon da Umma ke mata. Umma ta ƙaraso gabansu tana cewa, amma dai hira da surutu kuka tsaya yi ko? Wanke-wanken nawa yake da har yanzu ba ku ƙarasa ba? Ina Usman ya shiga ne? Usman da ke kicin yana ƙarasa gyaran zogale leƙo jin Umma na neman sa ya ce, Allah Umma, gani nan a nan ina yi miki aiki, ba fa fita na yi ba. Umma ta yi dariya ta ce, ai daman ban ce ka fita ba autana, bar wannan aikin ka zo. Usman ya fito yana karkaɗa hannayensa ya zo gaban Umma. Umma ta dubi Hassana da kanta ke sunkuye duk tsoro ya cika ta, ga kuma Husaina da ke rarraba ido ta kalli wannan ta kalli wancan. Umma ta ce da Hassana, ɗauraye hannunki ki je ki saurari baƙi za su yi magana da ke, ki kuma kama kanki, duk da na san ke mai kamun kance, ki taimaka musu da abin da kike ganin za ki iya. Na ji hankalina ya kwanta da su ne, shi ya sa ma har na ba su damar magana da ke. Allah ya sa abin da duk za su tattauna ya zama alkhairi da maslaha a rayuwa. Tashi ki je Hassana, kai kuma Usman zauna ka karɓi ɗaurayar ka taya Husaina, ku yi saurin gamawa, ita sai ta karɓi sabbin. Usman ya fara murna zai yi wanke-wanke don shi akwai shi da son taya aiki irin na mata. Jikin Hassana a sanye ta miƙe ta wuce zuwa ɗakin, yayin da aka bar Husaina tana zazzara idanu da yi wa Umma kallon mamaki. Umma ta lura da ita amma sai bata tsaya gare ta ba don ta san za ta dame ta da tambayoyi ne akan abin da bata sani ba ita ma. Shigewar ta kicin ta yi ta bar Husaina da sakin baki ga lala tana binta da kallo har Umma ta yi shigewarta. Usman ne ya kama jijjiga hannunta da faɗin, Adda Husaina ki ci gaba da wanke-wanke mana, so nake na fara ɗaurayewa. Hassana zaune ƙasa a wajen ƙafafun mama da ke zaune kan kujera falon Umma. Anti Nafisa na gefensu a zaune ita ma. Kan Hassana a sunkuye yake tana sauraron mama da ke cewa, my daughter, ki buɗe kunnenki da kyau, yau zan baki labarinmu da kuma dalilin da ya sa Sagir shiga wannan halin da kuma irin taimakon da nake so ki min. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta fara. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel na cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku wannan labarin 'yan biyun wanda labari ne mai taɓa zuciyar mai sauraro. Ni ma wadda nake karanto muku yana taɓa min zuciya a yayin da na ƙagu in ji wanne labari ne mama za ta ba mu Hassana kuma wanne taimako ne suke nema. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarin nan, domin da zarar an ɗora za ku gan shi a saman wayoyinku domin ku buɗe ku saurara. Mun gode taku a kullum Khadija Balarabe Inyas nake kawo muku wannan daddaɗan labarin kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna godiya.